A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'an bi ihsani ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin shirwa. Akwai wata tsuntsa da ake ce ma shirwa, nau'i ne na shaho, amma kuma jikinta za a ga yayi ruwan toka, ba baki ba ne. Akwai shirwa shaho baki, akwai kuma shaho wanda za a gan shi yana da ratsin ja. To wannan shirwa ce, amma gashinta ko sufar kalanta ruwan toka take da shi. Ga abin da Shafi Gani Annabulsi ya fassara mafarkin wannan shirwa din a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 39, babul ba'i, babi da yake magana akan harfin ba'i, yake cewa ita wannan shirwa ganinta a cikin mafarki wani sarki ne jahili azzalimi. Saboda me? Kuma bayan shirwa wadda ita tana nan 'yar karama mai yawan gudu, ita wannan tana da jiki ta fi shaho girma. Wanda shi shaho mun san sunansa baz, abinda ake kiransa baziyo. To wannan shi ƙarami ne mai yawan gudu. To shi ma ita wannan shirwa din in ta kama abin da take kama, za ta farka cikin ta cire 'yan hanjin ta cinye. Sai ake kiranta, sai ake fasara ta da shi sha gani Annabi sai yake fasara ta da cewa wannan shirwa lalle wani sarki ne jahili azzalimi za a gamu da shi. Lalle duk wanda ya ga ya kama shirwa da hannunsa, kila wani sarki ya mai biyayya, ko kuma a'a mai yiwa kila ya wasu ayyuka da za a sabbabar da shigarsa cikin kurkuku. Allah sauke. Jama'a, duk wanda ya ga ya fitar da shirwa a cikin zakarinsa, lalle zai haifi wani ɗa, amma ɗan nan zai zama watan gwarzo a cikin mutane, amma zai riƙa zalunci, mai yiwa ma zai zama mai tara hanya. Allah sauke. Jama'a, muna yi makuwa fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi shakamalan Awwal adali, masanin fasarar mafarki mai.